Assalamu alaikum wa rahmatullah, crypto miners, barkanmu da wannan lokaci. So PAWS ya shigo kasuwar exchange jiya 16 ga watan 4 2025. So amma fa bai fito da price mai kyau ba. Duk da cewa babu airdrop da yake trending wanda an sa masa hope 100% cewa za a samu alkhairi a ciki. So amma fa sai aka samu akasin haka. Sun yi listing ɗin PAWS a 0.0003, wadda idan ka lissafa a ce kana da PAWS ƙwaya 4,000, so abin da za ka samu bai fi dala 1 ba. Mun yi aiki tuƙuru a wannan airdrop ɗin, mun shafe sama da wata 5 muna engaging a cikin wannan airdrop ɗin ta wajen bibiyar aikinsu na task. Wasu kan ma sun saka kuɗi na TON a ciki domin samun wannan airdrop ɗin da yawa. Sun nuna za mu samu kuɗi sosai duba ga cewa akwai project da suke backing ɗinsu irin su Solana blockchain, irin su Notcoin, Dogs da kuma alaƙantuwa da manyan investors da kuma exchange daban-daban. Har ma da wani posting a baya da suke cewa PAWS will be bigger than Notcoin. Sannan suka ƙara cewa a duk voucher ɗaya ba zai yi ƙasa da dala 100 ba. So amma duk da haka suka yaudare mu. So a yanzu a Telegram mining, last hope airdrop da muke yi su ne Blum da kuma Time Farm. Dama haka rayuwa take, wataran ka samu, wataran kuma ka rasa. Duk masu yin trading ɗin crypto wannan sun sani. So insha Allahu babu fashi, za mu ci gaba da nemo sabbin hanyoyi da za ana samun kuɗi online. So don haka ka danna like wa bidiyon nan, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.